Fil kitabi, a cikin dai littafi. Allah ya ce ula'ika, irin wa'annan masu ɓoye gaskiya, yal'anuhumullah, Allah yana tsine musu, wa yal'anuhumul la'inun, masu tsinuwa ma suna tsine musu daga mala'iku.
Jama'a, kun ga Adamu Sibawaihi. Adamu Sibawaihi ya sake ɓata ayan Ƙur'ani, ya ɓata karatun Ƙur'ani. Amma wannan kamata ya mu samu alarammomi mahaddata Ƙur'ani wanda suke gwana cikin Ƙur'ani, su ya kamata zo su mishi wannan gyaran. Saboda na farko, abin da ya sa muke wannan magana, shi kuskure a farkon karo shine kuskure. In aka ƙara maimaita shi ya zama ganganci. In aka kuma maimaitawa yanzu, dan zatin Allah, so nawa ne muke fitowa muke nuna wa wannan mutumin karatun Ƙur'anin ma ba bai iya ba, bai gama iya haɗa baki ba, kuma a haka yake cewa shi zai karantar da Shehu Tijjani. Kuma Shehu Tijjani da zai ce zai karantar da shi, zai karantar da Shehu Ibrahim. Shehu Tijjani da yake magana zai karantar da shi, wannan Ƙur'anin da shi wannan mutumin yake ta ɓatawa, Shehu Tijjani tun yana ɗan shekara 7 ya haddace Ƙur'ani.
Da farko, kafin mu je ko ina, akwai wani, ban dai san shi ba, ina ga kamar dai ƙarshen sunansa akwai Sufi ko Gamba Sufi ne ko wani waye. A yi haƙuri, gaskiya ban riƙe ya riƙe sunansa ba. Abin da yasa nake son yi dan yi magana akan wannan bawan Allah, wato akwai bidiyon da na ga kusan duk sati ko duk kwana 3 ko duk kwana 4 yana kafewa na wani na malami mai huɗuba na kai Malam Adamu Abdallah, Adam Abdallah, wanda yake Kano. A to da Allah, kai da kai wannan mai kafe bidiyo din da sauran waɗanda suke kafe wannan bidiyon, tambaya ɗaya ce nake da ita akan ku duka. Na farko, kuna kafewa da sunan za ku masa gyara a inda ya yi kuskure na nahawu ko kuskure wajen Ƙur'ani. To tambayar farko da nake son na muku shine, shin a musulunce, dan Allah, idan za a wa mutum gyara, dama wannan hanyar ake bi? Mutum a matsayinsa na limamin juma'a wanda yake hawa kan mumbarin juma'a, kan mumbari a masallaci ya kudu ba ta juma'a, ko yake tara ɗalibai gabansa yake koya musu karatu, sai ya yi wani mistake, ya yi kuskure a karatunsa da yake gabatarwa ko akan mumbarinsa, hanyar da kuke bi ɗin nan wurin gyarawa shi Malam Adam Abdallah wannan kuskuren da ya yi, dama a musulunce ita ce hanyar da ake bi a mutum gyara? Tambaya ta ta farko kenan. Tambaya ta ta biyu, duka malaman juma'a da suke Kano da Bauchi da sauran jihohinmu na arewacin Najeriya, shi kadai ne wai hudubarsa take da gyara ko akwai wani? Idan shi kadai ne, me hujja ta cewa duka su malaman duka an yi binciken hudubobinsu da suke duk juma'a, ba malami guda ɗaya wanda yake mistake daidai da nasa ko wanda bai kai nasa ba? Dole mutane suna buƙatar su san wannan. Idan a'a ba shi kadai ba ne, me yasa shi kadai ne ake wa gyara duk juma'a? Me yasa shi kadai ne ake ɗauko hudubarsa a duba inda ya kai wasali sama ƙasa, inda ya kai wasali ya canja rufuwa ake masa gyara duk gaba ɗaya? Wanda ko shakka babu, masu saurari na san sun san abin da zan faɗa a yanzu shine, akwai manya-manyan masallatai da ake ji da su a arewacin Najeriya, waɗanda manya-manyan malamai suke hawa kan wannan mumbarin su yi huɗubar juma'a. Akwai masallacin da sai kai wata 3 kana zuwa duk juma'a, huɗubar da ka je wannan juma'ar ita ce za a yi waccan, maimaita ta ake yi. Ma'ana, huɗubar da ka ji wannan satin, in ka koma wani satin ita ce za a maimaita maka. Akwai masallacin da ni na sani nake sallah a masallacin a nan Abuja, asalin huɗubar da ake yi, kuma malamin babban malami ne a inda muke, masallacin shine babban masallaci a inda muke a yanzu. Huɗubar da yake karantawa tun ta zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo ce, kuma duk sati ita yake karantawa. To shi ma wannan yana cikin wanda za a kira shi da jahili? Karanta ta yake, kuma ko baka iya larabci ba, akwai gabobin da in an zo komai cinyewa ake, baka jin ana faɗar su daidai, amma sai a ce masa jahili ne saboda ba so a masa adalci. Sai dai ban yi mamaki ba da wannan gyaran da kuke yi. Abin da ya sa ban mamaki ba, kamar a cikin maganganun ku na ji kun ce kuna yin haka ne saboda ya ce shi malamin Shehu Ibrahim ne. To kaga kenan in dai da gaske ne magana da kuka faɗa, kuna cin sa gyaran huɗu ba ne saboda ya taɓa shehi, ya ce shi malamin Shehu Ibrahim ne, shi yasa kuke masa haka. Ashe kenan ba gyaran aka nufata ba, ashe ana yi ne saboda wata manufa. To kuma in dai ana yi ne saboda wata manufa, shin kuna ganin Allah zai biya?
Allah zai biya ladan wannan gyaran da ake yi, tunda yi ake yi ba dan a gyara masa gyaran da ya yi da kyakkyawar niyya ba, ana yi ne saboda ya taɓa Shehu Ibrahim. Kuma abin da nake so in ƙara faɗa akan wannan, ni na sani kamar yadda tarihin Shehu Ibrahim ya zo a littattafai duka waɗanda ake karantawa, kyawawan halayensa, ni na san da Shehu Ibrahim yana duniya a yau, kai da kake ɗauko huɗubar wani ka ci gyara saboda ya taɓa Shehu Ibrahim, wallahi ba za ka burge Shehu Ibrahim ba. In dai tarihin da aka rubuta nasa gaskiya ne, ba za ka burge Shehu Ibrahim ba, baka isa ka burge shi ba, domin ka je ka ɗauko huɗubar wani kana mai kace-kace saboda mutane wai su ga shi bai san komai ba. A yadda ake karanta tarihin Shehu Ibrahim a kyawawan halayensa, ba za ka burge shi ba. Kaga kenan ashe abun nan da kake, inda ba za ka burge Shehu Ibrahim ba, ashe kenan ba halinsa ba ne, ba halin Shehu Ibrahim ne kake yi ba. In kuma halin Shehu Ibrahim ne, muna so mu samu dalili a matsayinka na dan Tijjaniya kace wannan abun da kake halin Shehu Ibrahim ne Inyas. In ko ba halinsa ba ne, wace to wannan halinka ne. Kuma Shehu Ibrahim yana koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake a rubuce a littattafan Tijjaniya. To wannan halin Annabi ne, halin Annabi ne. Kaga kai baka isa ba, na san ko giyar wake kake sha kace wannan, ko giyar wake kake sha kace abin da kake yin nan halin Annabi ne. In dai bai zama halin Shehu Ibrahim ba, to kuma ba zai zama halin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To kaga kenan ashe abin da kake yin nan kawai ra'ayinka ne. Kuma kana yi wa musulunci illa guda uku. Na farko, ba wai kai kaɗai ba, yanzu kasuwar da take ci, duk malamin da ake so a yi wa raddi akan wata magana da ya faɗa, farko abin da ake fara cewa kawai jahili ne. Idan malamin ɗariƙa ne, wasu daga cikin malaman Izala su fito su ce jahili ne, bai san komai ba. Idan malamin Izala ne, yan ɗariƙa su fito, waɗansu mutane su fito ce jahili ne, bai san komai ba. Yanzu fa according to tsarin da kuke bi ɗin nan fa, in za a bi bidiyoyin da kuke yi tsakaninku da wa'inda duka kuke wa juna raddi, babu mai ilimi ko ɗaya. Domin tuntuni dama samarin Tijjaniya sun ce duka malaman Izala jahilai ne. Samarin Izala su ma sun ce duka malaman ku jahilai ne. Kaga kenan duka an kore. To in malaman Izala sun zama duka jahilai, malaman da duka sun zama jahilai, su waye malaman? Su waye malaman? Ina so ku gaya mana su waye. Ba malaman kenan. Kuma game ɗin da kuke buga wannan farkonsa, duk wanda yake yawan sauraron media yake jin abubuwan da ake yi da raddi da zage-zage duka. A lokacin da kai wannan sufi kake gamba ne ko waye sufi da kake wannan ɗauko hudubar Adamu Abdallah kake sawa kake masa raddi, asalin zage-zagen fa malaman juna ne, kowa ya zagi malamin kowa. Tun a wancan lokacin kowa ya yi ta more, an watse, an wuce ma magana. Akwai waɗanda a cikin samarin Tijjaniya sun ce wasu Albani jahilai, duk da sun mutu ba, da su Malam Jafar da su Albani da su Ibnu Taymiyya, duka an tattara su, duka an zage su, an danna sa wuta, wuce gurin. Su ma samarin Izala su ma suka zo, su ma suka tattara naku, suka zage, suka cilla wuta, su ma suka ƙara gaba. Kun ga kowa an yi ta more, an wuce gurin duka. Kun zagi nasu, sun zagi naku, haka akai. To sai yanzu kuma sai ka ɗauko wata, sai ka ɗauko, sai kai da irin ka, sai kuka ɗauko kuma wata hanya, sai kuka zo kuma da yawa wasu guraren da ake ɗauka a matsayin gyara, wallahi da yawa ba. Kuma tunda adawa ta shiga, ko ni yanzu na ga dama ina so in ci gyaran mutum, duk girman malantarsa zan iya cin gyaran sa, indai a media ne. In na ga dama zan sa a ɗauko min karatunka. Idan na sa ka ɗauko min karatunka, in sa a kwamfuta, in yi amfani da wata murya kuma in maida ita irin muryarka, in karanta Qur'ani ba daidai ba ko in karanta Larabci ba daidai ba, yanda kowa zai ji kai kuskure, wallahi kuma zo in ɗora in haɗa da kai, ba wanda ya isa ya ce ba kai ba ne. Har bai kamata ku yi haka ba. Duk wanda ake son kamawa, ake son gane, ake son a fito da kuskurensa a media, kowa ya shi za a iya. Kuma bai kamata idan ana adawa, in ana raddi, ya zama na cewa raddin za a dinga yin sa yadda kai tsaye zai dinga taba shaksiya ko zai dinga taba asalin doron shi addinin Musulunci ba. Shine illar da nake magana ɗazu akai kuke wa addini. Saboda idan ya zama da cewa malamin da zai hau kan bumbari ya tara ɗalibai, ya zo ya kaza ya kaza, duk sati zai canja sabuwar huduba, ya zo ya hau kawai saboda wasali a zo a dinga mai kaca kaca. To dan girman Allah, wanda yake a wajen addinin bai shigo addinin ba, me zai burge shi a addinin? Ba abin da zai burge shi. To ga na cikin addinin ma wanda han bumbari yana hawa yana yin huduba, gashi ma ana ganin kawai ba abin da ya sani, wasu suna cewa dan iskan gari ne. To yaya ni da ban shiga addinin ban shigo me? In na shigo wannan addinin, yaushe ni zan iya in iya Larabcin, in iya kai karanta Qur'anin ma daidai, in iya Larabcin, in iya kaza? Ga wanda suna ciki malamai ne ma an ce ba su iya komai ba. Wannan shine illar ba, ko ka sani ko baka sani ba. In gaske ne baka da ka kira shi a waya, ko ba ku haɗa aqida ban, ka kira shi ka ce masa, "Malam, na ji huɗu barka, kaji guri kaza, guri kaza, kai laifi kaza, kai ko kuma kai kuskure kaza," wallahi dole sa sai ya gyara. Kuma in ya gyara, gyaran zai zama ba irin wanda yanzu kake yi ba. Domin yanzu duk wanda ya san yadda kuke gyaran nan, wallahi ya san gyaran adawa ne.
Gyara ne irin wanda wani gurin ma ba gyara ba ne ba, wani gurin in ina ne kawai za a ce gyara ne. Ni da nake magana, ka ga dama ka kafe ni ka ce mun jahili, ni nan da ka gani duk kallon maganar da mutum ya gaya mun na san ni zan iya mayan masa. Ni ba irin Adamu Abdallah ba ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka kafe ni ka ci mun mutunci, na iya cin mutunci. Ka gani nan tsaf nake ganin ka, ban ciwo kowa mutunci ba. In mutum ya taba ni, za mu yi ta ta kare da shi. Ba social media ba ne ba, ko gaba da gaba ne za mu yi ta ta kare da kai. Ballantana waya ka kafe na bidiyo. Ai in ka kafe na a bidiyo ka faɗa mun maganar da ba ita ne ba, ko ka faɗa mun maganganun da na ji zuciyata ba za ta iya daurewa ba, domin kam ni dama ba na iya daurewa. Da ka faɗa mun da mun haɗu, da ka gane ka faɗa, in zagi na kai, wallahi ka kai tsammanin kar ka je gida ka kwanta, ka jira ni, domin na iya zagin da billahi lazi in kana tsaye ne maka sai ka zauna. Wallahi ka jira ni. Amma duka wannan ba magana bace ta wani ya fito ya zagi wani, ba magana bace ta wani ya fito ya dinga yi mutane ba daidai ba, ko ya fito ya dinga yin wani abu da wanda yake hatta musuluncin shi kake wa illa. Sannan waɗanda suke yan koyo a larabci ko suke yan koya Qur'ani, kana sage musu gwiwa, kuna sage musu gwiwa, yan kowane ɓangare, da ɓangaren ɗariƙar da ɓangaren da ba ɗariƙar ba, duka gwiwa kake sage wa mutane. To ga wanda yake ƙoƙari ma ya je ya rubuto larabcin nan fa, Adamu Abdullah ba Allah, Adamu Abdullah ba yaren babansa ba ne, ba na babansa ba ne ba, shi ma ba balarabe ba ne ba, duk garin su ba kar a dan Kano ne, a Kano aka haife shi. Amma yake yayi ƙoƙari ya je ya san bakaken, bayan ya san bakaken ya dan yake koye, tunda ba zan ce wai shi ya zama shakundun ba, domin ba haka nake so in faɗa ba dama. Ya zo ya ƙoƙari ya iya bakaken, ya zo yake ƙoƙari ya iya zama, ya ƙoƙari da kansa ya iya rubuta hudubar a hakan, ya zo ya fito ya karanta mutane, sai a samu dan kuskuren wasali. Yanzu shine sai a ga wannan mutumin bai ƙoƙari ba, sai a ga sai a to waye zai yanzu, waye zai daidai kenan? Waye zai daidai? Ba mu ce wai dole ku duk abin da daidai ba ne, amma kai mai ɗaukan mai zuwa ka ɗauko wannan kuskuren hudubar, dan layin ku kowa ya iya fatiha. Ku ga shugaban kasa nan ma har yanzu ba ya iya ka fatiha daidai ba, ku yi mai gyarawa. Sai wanda kuka raina, wanda kun san bai da soja bai da dan sanda, Tinubu ya karanta fatiha a jima, ku je ku yi mai gyaran kun isa. Ka je ka ji fatihar Tinubu. Tunda in ya kamata za a yi gyaran, a fara da kai shugaban ƙasar Najeriya da yake jagorantar mutum miliyan kaza. To shi in ya fatiha sai a hankali. Amma babu wanda na ga a cikin ku ya kafe, in gaskiya ne gyaran za a yi, sai ya kafe fatihar da Tinubu ya taɓa karanta a campaign, sai ya ce bara yau zai wa Tinubu gyaran fatiha. Amma ba amma saboda wancan wata magana ce ta daban kawai, shi sai aka tawake. Kuma abin da nake so rufe da shi a ƙarshe ƙarshe, shi Qur'ani, duk wanda yake jin cewa ya kai a Qur'ani, ƙarya yake, ba inda je, wallahi bai kai ba, ba gwani ba ne ba. Kuma akwai abin da kuke ninkewa ba kawai mutane bayani. Ya kamata mutane ku yi musu bayani su san cewa Qur'ani yana da kira'o'i kala kala, ba kala ɗaya ba. Akwai kira'a da in ka zo kana karantawa a nan rufu'a ne, a can kuma ba rufu'a ba ne ba. Akwai wanda can fataha ne, can kisra ne. Kuma da aya ɗaya ana samun canji. Akwai inda ake samun wani gurin ya zo da fataha, wani gurin ya zo da shadda, kuma zuwa aya ɗaya. Amma duka ya kamata ku yi mutane wannan bayanin su san wannan. Ku zazzaƙulo irin waɗannan ayoyin da suke da irin waɗannan abubuwan, ku yi mutane bayani, ku baje musu su. To sai a gane duk malamin da za ku yi wa gyaran wasali ko gyaran bai karanta wacce aya daidai ba, sai a gane cewa eh, wannan magana da kuke yi daidai ne. Yanzu kai tsaye akwai kira'ar da in ka zo karanta Fatiha, in ka zo wurin ihdinas, ba sira ba sadin ba ne ba, to in ka zo zaka ce ihdinas ziraba. In kun ja mutane haka, wani ya je wani guri ya je an ka ce ihdinas ziraba, sai ya dinga cewa to ai ko gashi can ma wani yayi kuskure a Fatiha. Saboda me ba ku fitowa ku nuna mutane ya Qur'anin yake? Kurun kuna yin tamore ne a can. Sannan in ka shiga cikin Suratul Baqara, akwai gurin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala. Akwai kira da ta zo wa Jibra'ila wa Mika'ila, ba wa Jibrila, kuma da aya ɗaya ne aka samu wancan bambancin. Duka a aya ɗaya ne aka samu. Can an ce wa Jibra'ila a wancan kirar, a nan kuma an ce wa Jibrila, a can an ce wa Mikala, a nan an ce wa Mika'ila. Duk kuma Qur'ani ne. Idan mutum ya karanta wancan kira'a yayi daidai, ya karanta wancan kira'a yayi daidai. Amma ya kamata ku yi mutane bayani. To idan mutum ba kira'a kaza yake karanta ba sai ya sa fataha a guri kaza, to ba daidai ba. Idan mutum ba kira'a kaza yake karanta ba a guri kaza sai ya sa kaza a kaza, ba daidai ba. Amma da yawa wani gyaran a wata kira'ar daidai aka karanta, daidai ne aka karanta. Mu ba mu maka fariya mun ce mu Qur'ani sha kundin ba ne, amma kai baka yi saka mana da wara ba, baka yi saka zo ka dinga wasa da hankalin jama'a ba, kana nuna musu cewa kai ka san kaza kana kuma wallahi kana kayo kanka illa baka sani ba. Kai duk wanda yake irin wannan yau kansa illa. Domin me?
Wallahi tallahi, yadda kake kafe huɗubar wani, kake kafe kaza na wani kake, wallahi kai ma ka jira, akwai wanda yana jiran ka. Duka ka gama, kai ma wata ran haka za a yi wasan kura da kai, kuma ba za ka yi labari ba. Domin babu wanda ya isa ya ce zai zo ya zauna ya karatu, ya tara mutane dinga koyar da su, shi ba za a samu kuskurensa ko guda ɗaya ba. Duk da na ji kun ce wai ai shi abin da yake ba kuskure ba ne, iya ne bai, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Mutum ya zauna ya rubuta huɗuba da kansa, ba rubuta masa ake ba, dan ni na tabbatar ba rubuta mai ake ba. Don da ya ce maka rubuta masa huɗuba ake, ƙarya yake yi. Ni nan na tabbatar shi yake rubuta kayansa. Mutum ya zauna ya rubuta huɗuba da kansa, amma a ce duka abin da yake rubuta ba daidai yake rubutawa. Mutum ya zo ya rubuta huɗubar da zai yi minti 30 ko minti 15 yana bayani, yana larabci, kawai dan an sa sai a samu kuskuren wasali, wani gurin an sa rufu'a kuma kisra ya kamata a sa, ko ya ma sa daidai, a bayani ne zo ya samu sarkewa harshe kawai, shikenan sai a zo a ce kawai ba daidai ba. Wannan abin gaskiya ba daidai ba ne. Wannan abin kuna ganin addini kuke wa aiki, kai ba addini kuke wa aiki ba, kuma ba ɗariƙa kuke ba, ku tallata ɗariƙa, domin ba falalar shehu ne kuke faɗa ba, ba falalar Shehu Ahmadu Tijjani kuke faɗa ba, ko Shehu Abdul Qadir, duka ta more ce kawai ake yi. Kuma kuna jan mutane suna kallon ku a matsayin karatu ne ake, kuma wallahi ba karatu ake yi ba. Kuma abin da zan rufe da shi na ƙarshe shine akwai wata magana da wani shi wancan sufi ne ko waye na ji ya so ko wai maganan ko balangu ne ko menene, wai kana ce wai wani ko waye, ban san ma asali da shi Adam Abdullahi ake maganan wai an ci balangu a wani guri da aka je wazi ba. Ku yanzu dan girman Allah ku zo social media ku dinga mana bayanin talauci. Kurin ku zo social media ku dinga mana bayanin balangu a social media, balangun banza, balangun me? Kuna tsammanin shi Adam Abdullahi duk waɗanda yake da su a Kano babu wanda zai iya siya mai balangu, sai ya je Bauchi a sai mai balangu? To bara mu muku ta babban mai abin nan, ta babban, bara mu ja layi muku katan jan layi. Ba wai Adam Abdullah ba, kai da kake ce an je an ci balangu, wallahi da yanzu ɗin nan da nake magana, ko Adam Abdullah a cikin ku duk wanda yake son a saya wani balangu, na yi alkawarin wallahi zan saya rabin rago in tura mai da shi. Ba wai kai da kake maganar Adam ya je an bashi balangu, ko shi Adam din da ake ce shi Adam kam a yanzu ya kira ni a waya ya ce min ga wani a guri kaza, in sayi rago gashashe in kai masa, billahi lazi yanzu za a kai, yanzu nan za a kai. Kuma duk wanda yake bin shafin mu, ga wannan ya DM, ya DM, ya kira waɗannan wanda suke ɗaukar rikodin ɗin nan, wallahi ga kuɗi yanzu zan ba su. Duk wanda a cikin Adam Abdullah ko kai da kake kafewa kake maganar balangu, duk wanda kuke so a sayo balangu rabin rago, ga kuɗi na bayar, wallahi a je a siya mishi, a je a siya masa, ni na bayar. Za ku zo ku ne mutane maganar talauci a media. Me wani balangu? Shi ma yana cikin da'awa kenan. Maganar balangu na cikin da'awa? Sai a zo a ce wai an ce wai wani ya ci balangu, shi ma yana cikin da'awa kenan. Wannan ai lissafin talauci ne ai. Wallahi yan birni sun raina ku da wannan maganar. Kun ja kan ku raini gurin yan birni. Wai ka zo kana cewa wai an kai wani ya je an bashi balangun me? Wanda duk cikin ku da yan dariƙar da yan izalar, duk cikin ku da wanda ya samu, ko ni ka kira nan ba ta kace ga kuɗi nan sai wani balangu zan sai masa, ba ma balangu na ₦100, wallahi zan sai rabin raguwa kai. Wannan harkar tsiya ne ai. Kuma wannan ba da'awa ba ne ba, wannan ba wa'azi ba ne. Ga maguzawa can suna buƙatar a je a musuluntar da su. Ga lungunan mu nan akwai waɗanda ko fatiha ba su iya ba, ga waɗanda ko huruf ɗin ma ba su iya ba, suna nan muna tare da su duka, ba za mu je mu koya musu ba. An zo ana wani shiriri ta nan gurin. Kuma ko ka ki ko ka so, kai mai kafe Adam ne ko wane ne Adam Abdallah, kana kafe shi a social media. Wallahi shekara 20 da ta wuce Adam Abdallah yana shiga ƙauyuka yana musuluntar da maguzawa. Kai in baka sani ba ka je ka tambaya. Wanda shekara 20 da ta wuce yana shiga lunguna yana kusan musuluntar da maguzawa, yana kaza yana kaza. Kai ne yanzu zaka zo nan gurin kana yin mutum, kana yin wani, kana kafe mutum, wai kana cewa wai to ko kai ne Ahmadu al-Fara'ili ɗalibin Sibawaihi. To Qur'ani ma akwai inda yake nahawun kaca kaca, ya saba wa ka'idan nahawun a wuce gurin. Nawa aka yi? Nawa aka yi? Ga abin da ya kamata aya ta kare da shi, amma nahawu sai karya abin. Wannan kai Qur'ani ya karya ka'idar. Ka zo ka ringa mutane wani maganar nahawu, ana wata magana daban. Dan girman Allah, kurin in za ku yi harkan ku ta wani maganar adawan ku da sauransu, dan Allah a yi mai ma'ana. Amma wallahi wannan ko kaɗan ba ta da ma'ana. Kuma na faɗa muku, in kun ga dama ku daina jahilta juna, ku daina yin abin da kuka ga dama, dan wannan ba ku burge ɗaliban ku, ba ku burge duk wani mai hankali, ba ku burge wanda duk ya san abin da yake yi. Wallahi kawai shirman ku kawai kuke yi. Kuma ko su manyan malaman in suna nan ba mai tafa muku a cikin su, ko mutum ɗaya ba zai tafa muku ba, domin hauka ne. Saboda haka in kun ji, in kunne ya ji jiki ya tsira. In mutum bai ji ba, ya ga cewa ni ma da na fito ne masa nasiha da duk da faɗa faɗa na yi, zai ni ma zai kafe ni. Ni da ma haka nake so. Wallahi ka kafe ni mu rukuma mu tafi, kamar maganar jahilci yanzu in maka wacce ta fi taka, Wallahi summa tallahi, wannan shine gaskiyar magana. Assalamu alaikum.